Tashar Kundin Shahara.
To dama dai Bahaushe yana cewa komai yayi farko to tabbas zai yi ƙarshe banda sarautar Allah. A halin yanzu dai Naziru Sarkin Waƙa ya koma gida cikin iyalansa kuma cikin ƙoshin lafiya bayan kwanan gidan maza da ya yi, wato kurkuku, a sakamakon kama shi da laifi da hukumar tace fina-finai ta yi. Hakika a lokacin da aka kama sarkin waƙar, hankalin mutane ya tashi sosai, musamman masoya, inda 'yan uwan mawaƙin suka yi ta faɗi tashi wajen ganin sun fitar da shi daga wannan masifa. Ga dai bayanin yadda al'amarin ya faru.
An dai gurfanar da shi ne a kotu ana tuhumarsa da fitar da wasu waƙoƙi biyu na gidan sarauta da Sai Haƙuri da ya yi ba tare da izinin hukumar ba. A yayin shari'ar a jiya Laraba, lauyan da yake kare shi ya roƙi kotun da ta sanya shi a hannun beli bisa sharaɗin mahaifinsa ya tsaya masa ko wakilin mahaifinsa ko mai unguwarsu ko wani jami'in hukumar Hisba a kowace karamar hukuma a Kano. Sai dai har ka lokacin da alkalin kotun ya tashi daga aiki, Naziru bai kai ga cika ka'idojin belin ba, wanda hakan ta sa aka tasa ƙiyarsa zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya na Kurmawa. Musbahu M Ahmad wane ga Naziru M Ahmad ya ce sun cika ka'idojin beli, amma sai dai sanda suka cika alkalin kotun ya tashi, wanda alatila suka haƙura aka tafi da ɗan uwan nasu.
Gaskiya ne, haka ne, sun kai shi prison na Kurmawa. Bayan sun ba da beli, sun kawo sharuɗuka na beli ɗin, kuma sharuɗan su ne wanda suka kama da ko wakilin ko kuma kwamandan Hizba na local government, sannan kuma da mahaifi ko wan uwa ko wan uba kai ko kanin uba, ko kuma kamar ni a matsayin sa yaya, wanda ni ne aka yi amfani da ni, wanda suka ɗan yi tsauri, wanda akan ba kai ga kammala wa'annan abubuwa ba. Kafin su kammalu alkali ya tashi, kuma daga nan sai suka ce su ba su abu da su iya illa a tafi da shi.
Haka zalika shi malamin hukumar tace fina-finai a Kano da ke karar Naziru M Ahmad, Barista Wada Ahmad, ya ce ko kaɗan shari'a da ake yi wa Naziru ba ta da alaka da siyasa.
Maganan cewa wai an daɗe da yin waɗannan waƙoƙi ba haka ba ne ba. Waƙoƙin nan ba su daɗe ba. Kuma shi laifi ai idan mutum ya aikata shi, duk lokacin da hukuma ta tashi take so ta hukunta mutum ko ta gabatar da mutum gaban kotu, za ta iya yi a kowane lokaci take da buƙatan ta gabatar da mutum gaban kotu. Saboda haka maganan cewa wai wani akwai bambancin siyasa ko bambancin aƙida, duk babu wannan a cikin tsarin tafiyar da harkokin shari'a.
An dai fara shari'ar ne tun a watan Satumba shekarar da ta gabata, inda aka fara gabatar da shi a gaban kotun majistret da ke zamanta a Rijiyar Zaki, inda alkalin kotun ya bayar da shi beli kan naira 500,000 tare da karɓe fasfansa na fita ƙasashen waje da kawo ma'aikata biyu da ke mataki na 12 a aikin gwamnati. A yanzu dai kotu ta tsayar da ranar 1 ga watan Disambar shekarar da muke ciki a matsayin ranar da za a koma don ci gaba da sauraron kara. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC, daga Kano a Najeriya.
To shi ma dai sarkin waƙar ya yi bayani a lokacin da wannan abu ke faruwa.
Ai ba komai ba ne ba a wajen mu, duba dai da ganin yadda abin ya faru kowa ya gani. Beli ne aka sa shi, amma condition ɗin ba mai cikuwa ba ne. Tunda duk wanda ya haɗa condition ɗin an haɗa su da Kano State ɗin ne still, so dole akwai abin da zai gagare mu, amma dai daga baya kuma Allah ya sa mun samu, to shi ma dai still dai ba a samu an ba da mu belin ba. To ba a komai wannan, sai dai mu yi Allah godiya. Sai dai mu yi Allah godiya. Kuma ni in mutum ma ya san menene ambition ɗina a kan rayuwata, so bai ma kamata ya tunanin hankalina ko raina zai ɓaci ko hankalina ya tashi ba. Ai na san me nake yi, na san me na dosa. So duk abin da ya biyo baya kaga kuwa ya kamata in ɗauka. Wannan ba komai ba ne, kuma bai rage ni komai ba, kuma bai dawo da ni daga inda na tafi ba. Kuma na san wallahi ba zai dawo da ni ba. Wannan haka Allah ya rubuta mu. Kuma kar kowa ya ji komai. Ni ina so in zaburar da matasa ne na Najeriya ma, duk abin da Allah ya rubuta ma zai same ka. Yanzu aka baka da ibtila'in ma da yake faruwa a ƙasar kaɗai da ƙasashen duniya ya isa kawai. Saboda masoya hankali, wallahi ba komai, ba kuma abin da zai faru sai abin da Allah ya rubuta.
Allah sarki. To daga cikin dai mutanen da suka fito suka bayyana rashin jin daɗinsu da kama sarkin waƙar, akwai Mustapha na Buraska.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni as'aluka min alkhairi ma sa'alaka nabiyyuka wa habibuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa na'udzu billahi minash sharri ma sta'adaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A ga yadda labari ya iske ni a yau, an kai Naziru Sarkin Waƙa prison akan wani kes da aka fara yi da shi na an ce wai ya taɓa yin wata waƙa. Waƙar da aka ɗauko ta ta wajen shekara 6 ce zuwa shekara 7, amma a yau an sake dawo da kes ɗin, an kuma kai shi gidan yari. Na farko, ni Mustapha Naburaska ina mai jajantawa Naziru Sarkin Waƙa wannan prison, kuma ka ɗauke shi a matsayin ƙaddarar da Allah ya sanya kana cikinta, kuma ita dama ƙaddara kusan Allah subhanahu wataala ya ce wa man qaddara Allahu haqqan qadarihi. Mumini shi Allah yake jarabta ya kuma karɓi wannan jarabawar da ya yi masa, kuma Allah ya bashi iko zai iya cin jarabawa. Ina magana ne da yawun kaina da kaina, ina jajanta maka Naziru, sannan da wanda ya sa hannu aka yi maka wannan abu, da wanda suka ji daɗi, da wanda suka kai ka wannan guri, Allah ya fi ka sanin abin da ya tanada a kansu, su ma zai musu. Shi mulki dai tenuwa ce, ba dindindin ba ne. Ran da dama take a hannunka kamar da ita hagunka, wani Allah ya kawo shi zai ɗauko kuma wannan hagun sai mai da ita damarsa. Amma ku sani, kuna naku, Allah yana nasa, haka za mu ma muna namu. Allahumma inni as'aluka min alkhairi ma sa'alaka nabiyyuka wa habibuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzu billahi min sharri ma sa'alaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A cikin kunci muryar
To yanzu dai alhamdulillah, domin kuwa Naziru Sarkin Waƙar ya shaki iskar 'yanci, inda ya fito ya ɗan yi wani bayani a taƙaice.
Alhamdulillahi ala kulli hal wa a'udhu billahi min hali ahli nar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan dubun gaisuwa da fatan alkhairi, ina so in yi amfani da wannan dama miƙa saƙon fatan alkhairi da kuma godiya mai ɗimbin yawa ga al'umma baki ɗaya waɗanda suka ainihin taya ni alhinin wannan abu. Na gode, na gode da masu fatan alkhairi da kuma masu addu'a. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ba mu jajircewa ya tsaye da mu akan gaskiya duk zafinta duk kuma wahalarta. Ma'assalam.
To a nan kuma sai dai mu ce Allah ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Amin.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Said I'm in love with you, girl.